Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun za ka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi, ko da fa ya tuba daga gare ta ya batta. Shi yasa bid'a virus ne, bid'a guba ne. Allah ya tsare mu daga bid'a. To waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutanen da hadithi ahdin bi jahiliya, ba su daɗe da musulunta ba, zai shiga wa musulunci ba, sun saba da maganganun maguzanci. Mutum yana rantsuwa ya ce wallata wal Uzza.
يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lasariya ta Asabar, daidai da 1 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1446, wanda yake daidai da 1 ga watan March shekara ta 2025, a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine karatu na 351 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kuma wannan shine karatu na biyu karatun Ramadana na wannan shekara ta 1446, a inda a karatunmu na jiya muna kan fassara ne na wasu ayoyi guda biyu, aya ta 240 da 24 afwan, da kuma aya ta 225 cikin Suratul Baqara, a inda Allah Maɗaukakin sarki ke bayyana mana hukunce-hukunce na rantsuwa da kuma cewa tabbas mu kiyaye, mu kare, mu katange rantsuwanmu, kada mu riƙa sakinta haka kawai, kuma kada mu yi rantsuwa kan ƙarya. A inda Allah Maɗaukakin sarki yake barrantar da waɗanda suka yi rantsuwa, rantsuwar da ta zo cikin yasassun zantuna irin nasu ko zantuka irin nasu, wanda za a sake maimaita waɗannan ayoyin mu ci gaba da fassara daidai gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Allah maɗaukin sarki ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم.
Ubangiji ta'ala yake cewa wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah maɗaukin sarki ya zama kariya a cikin rantsuwanku, an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, wanda zai hana ku yin aikin da'a da takawa da kuma daidaitawa tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah maɗaukin sarki mai dukkan ji ne kuma mai ilimi ne. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah maɗaukin sarki baya kama ku akan yasasshen zance a cikin rantsuwanku, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah maɗaukin sarki zai kama ku ne akan abin da zukatanku suka ƙudurce. Wallahu ghafurun halim, Ubangiji ta'ala mai dukkanin gafara ne, sa'annan kuma mai juriya ne da haƙuri. A jiya mun karanto tiryan tiryan a cikin Umdatu Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir, muka ji cewa Allah Maɗaukakin sarki baya kama mutum akan rantsuwa da ya yi a cikin yasasshen zance. Misali, rantsuwar da mutum zai yi cikin zance da tattaunawa na yau da kullum, Shine aka samu manya-manyan mafassara Alƙur'ani waɗanda suka samo karatu daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Aisha da su Abu Huraira da sauran manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka fassara da cewa shine zance irin na yau da kullum. Kaji mutum yana magana yana la wallahi, bala wallahi, kalla wallahi. Tattaunawa na yau da kullum mutum yana a'a wallahi abu kaza ne, a'a wallahi kaza ne, ko kuma ana musu. A cikin wannan musun mutum yana cewa wallahi kaza ne, Allah ko kaza ne. To irin wannan rantsuwar da mutum ke yi wanda ke gudana a doron harshe na ɗan adam, Allah maɗaukin sarki baya kama mutum da shi. Na farko kenan. Har Malam ya kawo mana hadisi na sahabi Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda, da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man halafa fa qala fi halfihi wallata wal Uzza falyaqul la ilaha illallah. Cewa duk mutumin da ya rantsuwa, a cikin rantsuwan nan nashi sai ya ce wallata wal Uzza, ya rantse da Lata, ya rantse da Uzza, ko kuma ya rantse da Manata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce falyaqul la ilaha illallah. To kawai ya sake kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah. To sai mala yake cewa fa hadha qalahu liqaumin hadith ahdin bi jahiliyyati. Cewa wannan maganar da umurnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, ya bayar ne ga wasu mutane waɗanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, ba su daɗe da barin maguzanci ba, domin lokacin da suka baro maguzanci, a maguzanci an tashi rantsuwa cewa ake sun rantse da Lata, sun rantse da Uzza, sun rantse da Manata. To don haka kun ga uzurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu kenan. Wannan rantsuwan sun yi ta ne a bisa doron harshen saboda da irin rantsuwan suka saba, amma ba wai sun yi suna ƙudirce wani girma na musamman da kuma suna ƙudirce allantaka na Lata da Uzza ba. Sun faɗi ne kawai, su ɓitan baki ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya rantse, ya zo rantsuwa ya ce wallata wal Uzza, to ya ce la ilaha illallah. To shine malam da yake ta'aliki, Ibnu Kathirin, Allah ya gafarta mishi, sai yake cewa to kun ga wancan kalmar da suka faɗi, in suka ce la ilaha illallah sai ta shafe wannan kalmar da suka faɗi. Abul Haramaini ko Imamul Haramaini, Allah ya gafarta mishi, kamar yadda sahibu Aunil Ma'bud ya hakaito, yake cewa amma fa wannan duk mutumin da za ƙudurce a zuciyan shi girma da allantakan wani ko cancantuwar a rantse da wani a saboda wani girma da yake bashi. Misali, mutum ya rantse da rawanin baban shi, ko ya rantse da kabarin Shehu Dan Fodiyo, ko ya rantse da kwaran kwatsa ko tannatsa, yana mai ƙudircewa a zuciyar shi cewa wannan suna da wani girma na musamman, ya ce to wannan kafirci ne kai tsaye. Za mu zo mu ji wannan maganar insha Allah ta'ala. Kun ji fassara na farko kenan, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Malamai na biyu suka ce allahu fil aymani na iya ɗaukan ma'anar mutum ya zo ya rantsuwa akan abin da shi a yaƙinance ya tabbata wannan abin gaskiya ne, to sai ya wayi gari wannan abin ba gaskiya ba ne. To wannan Allah maɗaukin sarki ba zai kama shi da laifin kafara ba, ma'ana babu kafara a kan shi kenan. Kamar misali, mutum ne ya tabbatar ko a kira shi a gaya mishi a cewa gari kaza ko Abuja an tashi da ruwa sama, to sai ya zo wajen ba da labari ya ce wallahi tallahi Abuja jiya an yi ruwa, alhali ba Abuja aka yi ruwa ba, a Naija ne ko kuma a Nasarawa ne ko a Keffi aka yi ruwa. Muna fahimta? Kun ga shi a bisa yaƙinin shi ya rantse akan cewa me an yi ruwa a Abuja, kuma gasgatawa ya yi. To sai a wayi gari ba Abuja aka yi ruwa ba. To kun ga a yaƙinin shi rantsuwa ne kuma gaskiya ne abin da ya faɗi, to babu kafara a kan shi. To sai na uku, kamar yadda malam zai zo bayyana mana a nan, shine babban malami Ibnu Kathirin, Allah ya gafarta mishi, yake cewa wa rawa Abu Dawud an Sa'id ibn Musayyib, ya ce Abu Dawud as-Sijistani ya rawaito hadisi daga Sa'id dan Musayyib, ma'ana isnadin har zuwa ga Sa'id dan Musayyib, anna akhawaini min al-ansar kana bainahuma mirathun.
Cewa ‘yan uwa ne cikin Ansarawa, to tsakankaninsu akwai gado. Fasa'ala ahaduhuma sahibahu alqisma faqala, ɗaya cikin ‘yan uwan sai ya tambayi abokin shi ko ya tambayi ɗan uwan shi, ya ce to gaskiya yau ɗin nan yana buƙata a raba gado, shi ma a bashi haƙƙin shi. Muna fahimta, gadon da suka gada shi a raba a bashi nashi. Faqala in utta tas'aluni anil qisma, sai ya ce daga yau idan ka ƙara tambaya na a raba gado, fa kullu mali fi ritajil Ka'aba, yake cewa to tabbas dukiyata gaba ɗaya na ɗauka na sa ta domin gyaran Ka'aba, ko na sadaukar da ita ga Ka'aba gaba ɗaya. Fa qala lahu Umar, sai Umar yake ce mishi innal ka'bata ghayniyatun an malika, ya ce kaga Ka'aba to ta wadatu gabarin dukiyarka, kaffir an yaminika wa kallim akhaka, ya ce rantsuwar da kai to kai kaffara, sannan kuma maganar da kai cewa ka datsa zumunci tsakaninka da ɗan uwanka, ya ce to tabbas ka ci gaba da mishi magana. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ce domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaminu alaika, domin rantsuwan da kai bata yi ba, wala nazara fi ma'siyati rabbi azza wa jalla, sannan kuma babu bakance, bakance baya ɗauruwa. Bakance shine misali mutum ya alkawari ya ce ya Allah, idan ka biya mun buƙata ta kaza to zan ciyar da miskinai 10 misali, idan ka biya mun buƙata ta kaza ka sa na samu kaza a rayuwana to zan yi kaza na aikin da'a. To duk mutumin da ya bakance na ma'siya, na saban Allah, cewa idan buƙatar shi kaza ta biya, muna fahimta, to zai saba wa Allah da abu kaza, to wannan bakancen ba a yin sa. Wala fi qati'atir rahim, haka zalika ba a yi tattare da abun da yake na yanke zumunci. Wa fi ma la tamliku, sannan ba a yin bakance akan abun da mutum bai mallaka ba. Baka da dukiya kace zaka ba da ita, to wannan bakancen bai ɗauru ba. To a gurguje wanda za mu dawo wannan gabar insha Allah, sai malam yake cewa faɗin Allah maɗaukin sarki walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah Maɗaukakin sarki yana kama ku ne, muna fahimta, da abin da zukatanku suka tsorurta, bima kasabat qulubukum. To shi yasa a wata ayar Allah maɗaukin sarki sai ya ƙara bayyana mana menene bima kasabat qulubukum. Shi yasa Allah ce la yu'akhidhukum Allahu billahu fi aymanikum. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Na'am. Na'am.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Na'am. Na'am.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Shi yasa cikin suratul Ma'ida Allah maɗaukin sarki cewa la yu'akhidhukum Allahu billahu fi aymanikum. Allah Maɗaukakin sarki baya kama ku akan yasasshen magana cikin rantsuwanku. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Kun ga a Bakara Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Amma Ma'ida Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah yana kama ku ne akan abin da zukatanku suka ɗaura aniyayi, kuka ƙudiri aniya, kuka ɗaura niyya. To don haka sai Allah maɗaukin sarki cewa fa kaffaratu, duk mutumin da yayi rantsuwa akan abin da halas ne a gare shi ya haramta wa kanshi, to sai ga cewa bari yayi karya wannan rantsuwar domin aikata wannan abin, to kaffaran shine it'amu asharati masakin, ya ciyar da miskinai nawa? 10, min awsaqi ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba.
Ko ya ciyar da su su 10, ko kuma ya tufatar da su, ko kuma me ya ‘yanta wuya. Sai Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin. Duk mutumin da ya kada ya raya bai samu daman yin ko ƙwara ɗaya cikin waɗannan ba, sai Allah yake cewa ya mene? Yayi azumi kwana 3. Allah ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kafarar rantsuwanku idan kun rantse. Muna fahimta? Sai Allah ce wahfazu aymanakum, lalle ku tsara rantsuwanku, ku kiyaye ta, kada ku riƙa sakin rantsuwanku ko yaya. Wanda a wannan za mu zo mu ji bayanan malamai saboda mahimmancin rantsuwa. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya bayani a nan cikin Alƙur'ani, sa'an nan kuma ya bayani a cikin surori mabambanta. Malamai waɗanda suka yi hidima ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka rubuta kutubu sita da waɗanda ma ba su ba, sai da suka buɗe babubbuka a cikin littattafansu suna bayani akan al'aimanu wan nuzur, menene hukunce-hukunce na rantsuwa da kuma bakance. Har aka samu malamai waɗanda ba ma malaman kutubu sita ba, wasu cikin bayanai littattafai na fiqhu suka ware babi musamman na al'aimanu wan nuzur, kamar Abu Zaid al-Qayrawani, Allah ya gafarta mishi, a cikin littafin shi Ar-Risala. Sa'annan aka samu wasu malaman musamman suka ware wannan maudu'in suka rubuta littattafai akai, kamar Ahkamul Aiman wan Nuzur na Dr. Muhammad bin Ali. Suka faɗi bayanai da hukunce-hukunce na rantsuwa, musamman wai menene ma hukuncin rantsuwa, shin rantsuwa mubahi ne mutum ya rantse ko kuwa makaruhi ne, babi ne na karhanci? Wanda wannan bayanin za mu zo mu ji gaba kaɗan insha Allahu ta'ala a cikin wannan karatun namu bi iznillahi ta'ala. Da haka yake cewa faɗin Allah maɗaukin sarki walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ya ce qala Ibn Abbas wa Mujahid wa ghayr wahid. Fassarar wannan gabar ya ce sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya gafarta mishi ya ƙara mishi yarda, da kuma Mujahid dan Jabar, ya ce kai da yawa ma daga cikin suka ce huwa an yahlifa ala shay'i wa huwa ya'lamu annahu kadhibun, cewa shine mutum ya zo ya rantsi akan abu wanda yana tabbacin cewa wannan abin ƙarya ne. Muna fahimta? Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. To a nan za mu zo mu ji wannan shine malamai suke kira yaminul ghamus, rantsuwar da mutum zai daura ta akan ƙarya, rantsuwa akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi sai ya zo ya rantse akai, musamman saboda ya raba wani da haƙƙin shi. Domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-yaminu, ya ce al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Cewa kun ga shi wanda ya kawo da'awa yana yi, shi zai kawo hujjojin shi ai. To in ba a samu hujja a gare shi ba, to wanda aka yi ƙara sai ya rantse. To kun ga irin waɗannan mutum sai ya zo sai ya rantsuwa akan ƙarya, ya san ƙarya ne. Za mu zo mu ji hadisan narko akan ƙaryar rantsuwa ko rantsuwa ta ƙarya. Ya ce qala Mujahid wa ghayruhu, Mujahid da wasu ke cewa hiya ka qaulihi ta'ala, ya ce wannan gaban kamar faɗin Allah maɗaukin sarki ne, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, cewa Allah maɗaukin sarki yana kama ku ne da abin da zukatanku suka ƙudurce na rantsuwa. Wallahu ghafurun halim, lalle Allah maɗaukin sarki mai gafara ne, halimun, kuma Allah yana da juriya. Wallahi inda ba dun juriyan Allah ba ko, wallahi tallahi da yanzu haka ba ma rayi, da yanzu haka ba ma rayi. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Na'am.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Na'am. Na'am.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wallahi ba da juriyan Allah ba ko da haƙuri na Allah maɗaukin sarki, wallahi Allah dabba ba zai bari a doron ƙasa ba.
Ku duba girman Allah. Ba a girmama Allah haƙiƙanin girmama shi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki zai ce ku yi kaza, ɗan adam sai ya feƙe. Wani ma sai ya yi rashin mutunci kuma ya san cewa wannan abun da ya saɓan Allah ne. Ba irin saɓan Allah da ba a yi. Juriya da haƙurin Allah maɗaukin sarki ta sa yanzu haka muke raye a doron ƙasa. Ku duba sauran al'ummomi mana. Ku duba mutanen Annabi Hudu, ku duba mutanen Annabi Shu'aib, ku duba mutanen Annabi Salih, ku duba mutanen Annabi Lut, ku duba mutanen Annabi Nuh. Dukkaninsu Allah maɗaukin sarki sai da ya kama su da laifinsu. Akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya dulmiyar da su cikin ruwa. Akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya kisfe ƙasa da su. Akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya turo musu bala'i iri-iri, iska ta halakar da su. Akwai waɗanda Allah sai da ya ɗaga su gaba ɗaya sannan ya dilmiye su ko ya kisfar da su gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Allah yake cewa dukkaninsu wallahi sai da muka kama su laifukansu. Akwai wanda Allah ya turo musu da iska, akwai wanda Allah maɗaukin sarki ya kisfe su a ƙasa, akwai wanda da ruwa ne Allah ya nutsar da su. Kowannensu Allah wallahi bai zalunci kowa ba, wallahi kawunan suka zalunta. Idan kuka duba wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi babu wani irin laifi da aka yi a baya wanda dukkanin al'umma na ba tattare shi ba. Al'umman Annabi Shu'aibu me suka shahara da shi? Tauye mudu, haka ne? Fashi da makami, ƙwace. Al'umman nan suna yi. Al'umman Annabi Lut luwaɗi suke yi, al'umman nan suna yi. Maganganu iri-iri na kafirci da fajirci mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi Hudu duk abin da suke kenan. Samudawa da Adawa duk abin da suke sai da al'umman nan ta tattare shi gaba ɗaya tana aikatawa. Shi yasa Allah halimun ne, Allah kakka kama mu da laifin wawayen cikin mu ya Allah. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Insha wallahu ghafurun halim. Allah madaukin sarki ghafurun li ibadihi. Allah yana mai gafarta wa bayin shi. Shi yasa ku duba irin falala da daraja na watan Ramadana. Ayyukan ibada iri-iri Allah maɗaukin sarki yake mustahabbantar da wasu, wasu ya ce sunna ne, wasu kuma a wajabta mana saboda kawai mu samu gafaran Allah maɗaukin sarki. Falala na ayyukan faɗi, zikiri iri-iri, ayyukan gabbai, ayyukan da za ka yi amfani da dukiyanka. Yanzu ku duba hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya azumci rana ɗaya fi sabilillah, Allah maɗaukin sarki zai nesantar da fuskan shi daga wutan jahannama shekaru nawa? 70. Rana guda. Yanzu kwanaki nawa zaka azumta? 29 ko 30 insha Allah, haka ne? Duk rana guda shekaru 70. Sannan ka karkare wannan a cikin watan Ramadana ɗin kuma ga Lailatul Qadari. Kai wani gafaran na musamman, Annabi sallallahu alaihi ke cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Cewa duk mutumin da ya azumci Ramadana yana cike da imani da neman lada a wajen Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duka zunuban shi da suka bata Allah ya fiye mishi. Sannan ga hadisi man qama lailatal qadari imanan wa ihtisaban, shi ma duk falala ga su iri iri, falalan tasbihi, falalan tahmidi, falalan tahmidi, falalan duk ga sunan zikiri iri iri, ayyukan alheri iri iri, gashi idan kai Allah zai gafarta maka. Wallahu ghafurun halim. Allah mai dukan gafara ne li ibadihi ga bayin shi, halimun anhu, kuma Allah yana da haƙuri da su. Allah yana da juriya, yana da haƙuri. Allah ya fi mana kurakuranmu. To da haka mun ji ga bayanin da babban malami Ibnu Kathir yayi a cikin Umdatut Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir. A cikin wannan bayanin namu za mu zo mu ji menene hukuncin yaminul khamus. Idan mutum ya rantsuwa irin ta ƙarya, akwai kafara akan shi? Kafin mu je nan gaban, Bari mu gayyato babban malami Imamul Baghawi, Allah ya gafarta mishi, Sharihus Sunna, a cikin littafin tafsirin Alƙur'anin da ya yi, ya sa mishi Ma'alimut Tanzil, yi mana bayani akan shin menene hukuncin rantsuwa akan abin da yake a rantsuwa dai a jimillance a ƙarƙashin waɗannan ayoyi da Allah maɗaukin sarki yake mana bayani akan la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Malam yake cewa wa'lam anna al-yamin la tan'aqidu illa billahi aw bismin min asma'ihi aw bi sifatin min sifatihi. Yace ka sani rantsuwa ba ta ƙulluwa. Muna fahimta, mutum ya ce zai rantse, to rantsuwan ba za ta ƙullu ba illa bismillah, sai da sunan Allah. Muna fahimta, in mutum ya tashi rantsuwa kada ya ce ya rantse da rawanin shehin shi, kada ya ce ya rantse da kabarin Shehu Dan Fodiyo, kada ya ce ya rantse da kaza, a ko ya ce kwaran kwatsa ko tannaɗa. Duk wannan rantsuwa ne wanda ba su halitta a musulunci ba. Amma la tan'aqidu illa billah, sai da Allah Maɗaukakin sarki, aw bismin min asma'ihi, ko ka rantse da suna cikin sunayen Allah, ka ce na rantse da Ar-Rahman, na rantse da Ar-Rahimu, na rantse da Ar-Razzaqu. Muna fahimta, ko suna cikin sunayen Allah duk ya halatta. Aw bi sifatin min sifati, ko kuma ya rantse da siffa cikin siffofin Allah, wanda hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata in zai yi rantsuwa yakan cewa me? Wa muqallibil qulub, na rantse da wanda ke jujjuya zukata. Wannan siffa ne cikin siffofin Allah madaukin sarki, haka ne? Ko kuma wallazi nafsi biyadihi, ko wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Annabi Muhammadu ke hannunsa. Shi yasa hadisi ya inganta, Aisha Allah ya ƙara mata yarda, idan tana ɗan fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci in za ta yi rantsuwa sai ta ce la wa rabbi wa Ibrahim, ba za ta ce la wa rabbi Muhammad ba, saboda kishin na mata ya motsa. Maimakon ta ce na rantse da ubangijin Annabi Muhammadu, sai ta ce a na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Yau ba da manzon Allah yake ba, da Abul Anbiya ake gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Don haka sai mutum ya rantse imma da Allah Maɗaukakin sarki, ko ya rantse da suna cikin sunayen Allah, ko ya rantse da siffa cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya ce na rantse da Ƙur'ani. Ƙur'ani siffa ne cikin siffofin Allah, li'anna al-Qur'ana kalamullah, domin Al-Qur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuma siffa ne cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Yace fal yaminu billahi an yaqul. Sai babban malami Imamul Baghawi zai fara baka misali, yake cewa misalin rantsuwa da sunan Allah, mutum ya ce wallazi a'buduhu, na rantse da wanda kadai nake bauta mawa, shine wa? Shine Allah. Wallazi usalli lahu, na rantse da wanda nake wa sallah. Wa kake wa sallah? Allah. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, shine Allah madaukakin sarki. To duk wannan sigar rantsuwan ya halatta kai. Yake cewa wa nahwi dhalik, da makamantan haka. Wal yaminu bi asma'ihi, ya ce rantsuwa ko da sunayen Allah madaukakin sarki, ka qauli, kamar mutum ya ce wallahi warrahmani warrahim, ce na rantse da Allah, ko kuma mutum ya ce na rantse da Ubangiji wanda yake mai rahama, na rantse da Ubangiji wanda yake da jin kai, ko na rantse da mai jin kai, na rantse da mai rahama. Duk wannan mutum ya halatta. Wa nahwihi, ya ce wal yamin bi sifatihi ka qawli. Sannan misalin rantsuwa da siffa cikin siffofin Allah, misali mutum ya ce wa kibar ya illa, na rantse da ƙasaita da girman Allah, wa izzatillahi wa azamatillahi wa jalalillahi wa qudratillahi wa nahwihima. Imam al-Baghawi ya ce na rantse da girman Allah, na rantse da ƙudurar Allah, na rantse da azamar Allah. Duk mutum ya halatta ya faɗi wannan idan mutum ya faɗi wannan rantsuwa ne. Fa idza halafa bi shay'in minha ala amrin fil mustaqbal fa haditha tajibu alayhi al-kaffara.
Yace to a lokacin da mutum ya rantse bi shay'in minha, da ɗaya daga cikin siffofin rantsuwan nan guda uku da muka faɗi, ala amrin fil mustaqbal, akan wani abu wanda abin nan a gaba ne ya ce zai faru, fa haditha tajibu alaihi kafara, sai ya warware wannan rantsuwan nashi, to kafara ta wajabta a gare shi. To amma mun ji kafaran ba ta kan rantsuwar da mutum ya yi a cikin zancen shi na yau da kullum. Misali ana musu, mutum ya ce wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne. Kun ga irin wannan shine Allahu fil aiman, babu kafara. Muna fahimta? Na biyu, akan abin da mutum ya ƙudirce gaskiya ne har ya rantse akai, sai aka wayi gari akasin haka, shi ma babu mi kafara. To haka kazalika abin da mutum ya rantse, misali ya ce wallahi sai ya yi zina, sai ya fasa yin zinan, to kun ga babu kafara, haka ne? Ba kafara, domin rantsuwan ma bata kullu ba. Muna fahimta? Da haka babu kafara tattare da saban Allah. Ka rantse akan saban Allah. Ana yin azumi ne ko kafara ne akan abun da yake mubahi, sai ka ce ba za ka yi ba, har ka rantse akan haka, sai ka ga aikata wannan abun alheri ne gare ka, sai ka musanya ka aikata shi, to a nan ne za ka yi kafara. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Yace wa idza halafa ala amri madin annahu kana wa lam yakun, aw ala annahu lam yakun wa qad kana, in kana aliman bihi halata ma halafa bihi fa huwa al-yamin al-ghamus wa huwa min al-kaba'ir. Babban malami Imam al-Baghawi yake cewa wa idza halafa ala amri madin, ya ce idan mutum ya rantse akan wani abu wanda ya riga ya shuɗe ya gabata, annahu kana wa lam yakun, cewa abin nan ya kasance alhali bai kasance ba, aw ala annahu lam yakun wa qad kana, ko kuma ya ce a'a bai kasance ba alhali ya riga ya kasance, in kana aliman bihi, kun ji shar'i ko? Idan ya kasance yana da ilimi akan cewa abin bai kasance ba, sai zo ya rantse cewa ya kasance, ko kuma abin ya kasance sai ya rantse cewa bai kasance ba, in kana aliman bihi halatan ma halafa bihi, a lokacin da ya rantse, fa huwa al-yaminul ghamus wa huwa min al-kaba'ir. Yace to wannan shi ake kira yaminul ghamus, kuma wannan na daga cikin manya-manyan zunubai. Wa tajibu fihi al-kaffara inda ba'd ahli al-ilmi. To kun ji, ya ce akan wannan yaminul ghamus din tajibu fihi al-kaffara, kafara wajiba ce, amma sai ce inda ba'd ahli al-ilmi, a wajen wasu malamai, wanda za mu zo mu tattauna akan shin kafara akan yaminul ghamus wajiba ce ko ba wajiba ba. Yanzu misali ana shari'ar fili ne, sai a kira ka a ce to ka zo ka ba da shaida ko kai rantsuwa, shin filinka ne ko ba naka ba. Mutum kawai sai ya je sai ya rantsuwa cewa ya rantse da Allah, ya rantse da ubangijin da ya busa mashi numfashi, ya rantse da ubangijin al'arshi. Kun ji wannan manya-manyan kalmomi ne ba. Ya ce filin shi ne, alhali ba filin shi ba ne. To shin ƙaryan nan da ya yi, kafara ta wajaba a kan shi ko bata wajaba a kan shi ba? Sa'an nan za mu zo mu tattauna matsalar istithna'i a cikin rantsuwa. Istithna'i a cikin rantsuwa, mutum sai ya gama rantsewa gaba ɗaya sai ce insha Allah. Muna fahimta? Mutum sai ya gama rantsuwan gaba ɗaya sai ce to insha Allah. Shi ma wannan idan bai aikata abin da ya rantse a kan shi ba, ko kuma ya aikata abin da ya rantse a kai sai ya warware wannan rantsuwar, shin akwai kafara a kan shi ko babu? To shine malai yake cewa kun ji dai maganan Imam al-Baghawi da yake cewa tajibu fi al-kaffara inda ba'd ahli al-ilmi aliman kana aw jahilan. Muna fahimta? Wasu malamai suka ce yana yin yaminul ghamus, ya sani ƙarya yi koko bai sani ba, sai yayi kafara. Wa bihi qala Shafi'i, haka Imam Shafi'i ya tafi. Wala yajibu inda ba'dihim wa huwa qawl ashabi ar-ra'yi. Yake cewa akwai waɗanda malamai da suka ce bai wajaba a gare shi ba kafara, ita ce maganan su waɗanda suke ɓangaren Hanafiya, ashabu ra'ayi. Wa qalu In kana aliman fa huwa kabira, in yayi wannan rantsuwan yana sani, to ai babban zunubi ne. La kafarata laha kama fi sa'iril kaba'ir. Suka ce tunda babban zunubi ne babu kafara, kamar yadda mutumin da ya zina za a ce kafara. Akwai wani azumi da zai ko ciyar da miskinai wanda mujarradin wannan shine kafarar laifin da yayi. Suka ce babu wani kafara, ai hukuncin ɗaya kama fi sa'iril kaba'ir. Wata jibu yake cewa wa in kana jahilan fa huwa al-yaminu lahu indahu. Amma idan yi rantsuwan ne a bisa jahilci, sai ce ai wannan na daga cikin rantsuwa na Allahu wanda la yu'akhidhukum Allahu billahu fi aymanikum. Wa man halafa bi ghairi Allah ta'ala mathalan, Imam al-Baghawi suke cewa to misali mutumin da ya kasassaba ya rantse da wani Allah ma. Muna fahimta? Mithlu in qala wal ka'aba wa Baitullahi wa nabiyullah. Misali mutum ya ce ya rantse da Ka'aba ɗakin Allah, ko ya rantse da ɗakin Allah, ko ya rantse da annabin Allah. Duk wanda ka ji yayi wannan jahili ne. Ana rantsuwa ne kadai da Allah madaukakin sarki. Muna fahimta? Shi yasa duk inda rantsuwa ta zo da halaccinta da Allah ake yi. Allah madaukakin sarki cewa yastanbi'unaka haqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو.
Na'am.
قل إي وربي إنه لحق.
Na'am.
وما أنتم بمعجزين.
To yanzu warkuji da Allah maɗaukin sarki ya tashi ba su ansa ko ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su ansa, sai ce qul i wa rabbi. Haka ne? Rantsuwa da wa? Allah maɗaukin sarki. Sa'an nan kuma Allah ya ce qul bala wa rabbi la tub'athunna.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Latunabba'un. Na'am.
وذلك على الله يسير.
Allah maɗaukin sarki da ya hakaito maganganun kafirai yake cewa za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Kafirai suke riya cewa ba za a taɓa tashin su ba. Sai Allah ce qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Qul, ka gaya musu, bala wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi sai an tasar da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sa'annan kuma a baku labarin abin da kuke aikatawa ko abin da kuka aikata a baya. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan al'amari ne mai sauƙi a wajen Allah. Yanzu duk inda Allah maɗaukin sarki ya kaito rantsuwa, ku gaya min da wa ake rantsewa? Da Allah maɗaukin sarki. To amma saboda ka sassaba kawai sai ka tashi ka ce ka rantse da Ka'aba. Ka'aba halittan Allah ne yayi. Don haka bai halatta ka rantse da wata halitta cikin halittun Allah ba, sai dai ya halatta ka rantse da siffa cikin siffofin Allah, ya halatta ka rantse da suna cikin sunayen Allah. Bal abin da yake wajibi kadai kenan, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi suke cewa man kana halifan falyahluf billahi aw liyasmut. Annabi ya ce duk mutumin da ya tashi rantsuwa to ya rantse da Allah ko siffa cikin siffofin Allah ko suna cikin sunayen Allah, to ko ya ja bakin shi shiru. Abin da kadai yake kenan. Don haka ka zo ka ce ka rantse da Annabi, Imamul Haramaini yake cewa to wannan maganan naka na iya kai ka zuwa ga kafirci. Ka rantse da Ka'aba na iya kai ka zuwa ga kafirci. Ka rantse da Baitullahi to na iya kai ka zuwa ga me? Kafirci. Abinda kadai yake za ka rantse da shi shine Allah, ko suna cikin sunayen shi ko siffa cikin siffofinsa. Aw halafa bi abihi, ko kuma ya ce ya rantse da uban shi ko ya rantse da kakan shi. Dan kusa akwai wannan ko? Kai bari ku ji, akwai wanda ma idan ya tashi zai ce wallahi shi ba musulmi ba ne in abu kaza ya faru. Ai so da yana faɗin wannan maganganun. Ko ya ce shi ba yahude ne, to fa huwa kama qala. Ƙwarai da gaske, fa huwa kama qala.
Hukuncin na nan kamar yadda ya faɗi ne. Don haka yake cewa au halafa bi abihi wa nahwi dhalika fala yakunu yaminan wa la tajibu bihi al-kaffara idha halafa. Muna fahimta? Yake cewa to kun ga duk mutumin da yayi wannan, fala yakunu yaminan, ai ba rantsuwa yayi ba, bai rantse ba, sai dai wani laifin ya gingino mu makan shi. Wala tajibu bihi al-kaffara, irin wannan kaga babu kaffara. Idza halafa wa huwa yaminul makruh, wa huwa yaminun makruh, yake cewa wannan rantsuwa ce wacce take makruha. To yanzu ku duba wasu malamai idan suka ce abu kaza makruhi, suna nufin haramun ne ba. Wa qala Shafi'i, ya ce qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa akhsha an yakuna ma'siya, ya ce ina tsoron kai ya kasance saban Allah ne. Imam al-Haramaini, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, yake cewa fa in i'taqada fil mahluf fihi min at-ta'zim ma ya'taqiduhu fillah, ya ce kana bidhalika al-i'tiqad kafirun. Imam al-Haramaini yake cewa kun ga rantsuwan nan da mutum zai ya rantse da wani Allah, idan har yana ƙudurcewa a zuciyar shi tattare da abin da ya rantse da shi min at-ta'zimi, cewa wannan abin yana girmama shi, ma ya'taqiduhu fillah, irin girmamawa da ƙudurin da yake da shi tattare da Allah, ya ce kana bi zalika al-i'tiqad kafir, ya ce to kafiri ne, ya zama arni saboda wannan i'tiqadin da yayi. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wahfazu aymanakum, ya ce lalle ku kiyaye rantsuwanku, lallai ilalla ku kiyaye me rantsuwanku, kada ku riƙa jefa rantsuwanku ko yaya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A cikin Sunani Abi Dawud, musamman sharhi shi na Aunul Ma'bud, malamai sun tattauna akan abun da yake al-yaminul ghamus, rantsuwar da mutum yake yin ta akan ƙarya. Shin akwai kafara tattare da irin wannan rantsuwan ko kuwa babu kafara akai? Amma kafin mu je kai tsaye cikin wannan karatun, zan so in karanto mana lafazin hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Aiman wan Nuzur, babu taghlid fil yamini ko kuma al aiman al fajira, babun da ya zo yana bayani akan al aimanul fajira, taghlizi, irin kaushin azabar da ake yi ga mutumin da ya yi rantsuwa ta fajirci, ta ƙarya. Yanzu kun san cewa siyan mutane ake su je su ba da shaida ta jabu a kotu. Muna fahimta? Shaida ta jabu a kotu siyan su ake, wallahi kuɗi ake biya. Ka je ka yi rantsuwa ka ce ka ji alhali baka ji ba, ka ce ka gani alhali baka gani ba, ka ce ka shaida alhali baka shaida ba. Wallahi biya da kuɗi. Ban sani ba, wallahu a'lamu bis sawab. Shin gaskiya ne wai cewa wani bafulata ne aka je aka ce ya zo ya ba da shaida ta zur, ya yadda zai ba da shaida ta zur din? Wai sai da aje aka tambaye shi, sai yake cewa to ka ce in zo in ba da shaidar zur, ni ban san yadda ake ba da shaidar zur din ba, ga yamin yadda ake badawa saboda in ba da ta. Kaga bafulata ni mutanen mu kenan. Kai wallahi bari ku ji, hatta ni a kotu na taba aron gama da irin wannan shaidan, wallahi sai ma yanzu na tuna. A wata kotu ne a nan garin, mutum ne ya zo ya haƙiƙice cewa wane ya sace mishi waya. ‘Yan sanda suka kama wancan, ya sha azaba a hannunsu, suka kulle shi, aka kai shi gidan yari, aka zo aka fito da shi beli da ƙyar, aka zo aka fara ba da shaida. Shi mai wayar ya tabbatar wa kotu cewa an ga wayan a hannunsa, kuma lokacin da aka ga wayan a hannun nashi tare da ɗan uwan shi ne, shi mai wayan kenan. Muna fahimta? Aka ga wayan a hannun shi wanda ake tuhuma da laifi. Na ce ku je ku kawo shaidunku in kun tabbatar ba yadda muka iya. Da ya je ya kawo shaidan da ya ce tare da shi aka gani ganin ido. Na zo ina mishi tambaya kotu, ya ce wallahi shi bai san komai akan wannan ba, shi dai an ce ya zo kotu ya ba da shaida, amma fa sai da ya rantse tukuna, aka rantsar da shi.
Wallahi da na yi mai tambaya ce shi fa bai san abin da ya zo kotu ma yayi ba, shi dai an ce ya zo kotu kawai, shi bai san akan me ma ka kira shi ya zo kotu ba tukuna. To kun ga watan akan rantsuwa wallahi sai ka ji tsoron Allah. Kada ka yi rantsuwar da zaka haramta wa mutum dukiyan shi ko da alƙalami ne. Akwai magabacin da fa ya je karatu wata uwa duniya ƙasa guda ya je, ya manta da alƙalamin malamin shi aljihu, da ya koma jihar ko ƙasarsu sai da ya dawo ya dawo da alƙalamin. Yanzu misali a ce kai ne nan kwatanta nan kurkusa jihar Kano, sai ka dawo da alƙalamin wani a aljihunka, kana gani sai ka ce kai ai zama bai ganka ba, bari ka juya ka je ka idan mishi da amanan shi. Kai sai dai Allah ya yafe mana ma. Alƙaluma nawa ka ci? Musamman in ka je layin banki, haka ne? Kana zuwa banki ba inda ake mantawa da alƙalami da aran alƙalami kamar banki. Amma ni ban sani ba ko akwai inda aka bi. Sai wani sun karatu zo a ban alƙalami in rubuta zo, daga nan kuma kila ka manta da shi a aljihu, sai dai Allah ya yafe mana. Kana zuwa banki sai ka sha alƙalamin wani ka cike tela ko ka cike kaza, kana gamawa kawai shikenan sai kama hanya ka tafi. Shikenan. To idan ka gan shi aljihun ka wani sai ce ka kenan kawai, wallahi wani ma ba ma zai taɓa tunanin ya san yadda ma zai bai da wannan abu. Amma kuma haƙƙi ne fa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Abu Dawud yake cewa haddathana Muhammad bin Sabbah al-Bazzaz قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أخبرنا هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن عمران بن حسين قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حلف على يمين مصبورة كاذبا فليتبوأ بوجهه مقعده من النار. النبي صلى الله عليه وآله وسلم yake cewa man halafa ala yaminin masbura, duk mutumin da ya rantse akan al'amari dan ya raba wani da haƙƙin shi, kaziban yana mai ƙarya, to falyatabawwa bi wajhi maq'adahu minan nar, da kanshi ya tattala wa kanshi wuta inda zai kisfa ta kan fuskar shi. To kun ji wannan shine taghlizi akan rantsuwa ta ƙarya, akan abun da ka san cewa ba haka yake ba fa, kuma ka zo ka ce haka ne. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. A hadisin na biyu Abu Dawud yake cewa haddathana Muhammad bin Isa wa Hannad bin Sari al-ma'na qala akhbarana Abu Muawiyah qala akhbarana al-A'mash an Shaqiq an Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama man halafa ala yaminin huwa fiha fajirun liyaqtati'a biha mal imri'in muslimin laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yamini, duk mutumin da ya zo ya daura aniyar rantsuwa har ya rantse, huwa fiha fajirun, yana fajiri, ƙarya yake yi, alhali yana tabbace da cewa ƙarya ne, liyaqtati'a biha mal imri'in muslim, kuma yayi haka ne dan ya yanke haƙƙin mutum musulmi, kawai ya kuɓuta da wani dukiya na musulmi, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, to zai haɗu da Allah, Allah yana fushi da shi. Fa qala al-Ash'ath yake cewa fiya wallahi kana zalika, ya ce ni na samu experience tattare da haka, kai a kaina ne ma wannan al'amari ya kasance. Kana baini wa baina rajulin min al-yahudi ardun fajahadani faqaddamtuhu ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, faqala li an-nabi sallallahu alaihi sallama alaka bayyana. Yace a kaina wani al'amari ya kasance, ya ce kana baini wa baina rajulin min al-yahudi ardun, ya ce tsakanina da wani mutum ba Yahudi muna jayayya akan fili. Kun san ana jayayya akan fili sosai ko? Kai mafi aksari idan ka je kotunan mu, musamman a wannan jurisdiction din namu ko wannan yankin namu, Zaria, Kaduna da sauransu, to zaka samu cewa ana rikicin fili da yawa. Amma daga lokacin da ka ƙetara ka je Abuja, zaka san cewa rikicin fili a Zaria da Kaduna na fila. Na rantse da Allah ina yin shari'u Kusan guda 30 da wani abu a Abuja, amma kusan guda 28 a cikin akan fili ne. Akan fili. Kana sakaci da filinka, to wani zai bi dare, ya bi rana, ya bi duhu, ya bi kaza, muna fahimta, ya je ya sa a yi mishi takardu kawai a canza. Kana ajiye shi, wallahi zai ce nashi ne, zai claiming, kuma zai zo ya ta rantsuwa akan wannan, ya je kotu ya ba da shaida ta ƙarya. To wallahi akwai matsala, akwai haɗari. Yanzu a duniya menene za ka samu idan ka je kai rantsuwa da Allah akan ƙarya? Ga laifin rantsuwa akan ƙarya, kuma ga laifin yanke haƙƙin wasu, danne musu haƙƙi. Ya za ka yi da wannan a wajen Allah? Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Ya ce fajahadani, muka yi jayayya, ya jayayya da ni, ya musu cewa tashi ce. Faqaddamtuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallama, ce sai na zo da shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama alaka bayyina? To kun ji, manzo Allah sai ya tambaye ni, ya ce kana da hujja, kana da dalili, kana da shaida akan cewa wannan filinka ne? Qultu la, nace gaskiya ba ni da shi. Qala lil Yahudi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa yahudu ihlif, to ka rantse. Qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah, idan yahlif wa yadhhabu bi mali. Yace wannan ba yahudan ba tsoron Allah gare shi ba, wallahi rantsewa zai yi ya tafi da dukiyata ya annabi. Fa anzala Allah ta'ala innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila. Sai Allah madaukin sarki ya saukar da aya, innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati, haka ne, wala yukallimuhum Allah yawm al qiyamah. Cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila, lallai waɗanda suke musanye, wana fahimta, yanzu su ɗauko ahdillahi wa aymanihim, alƙawarin Allah, kuma mutum ya haɗa da rantsuwa, su bayar su siyar da shi da thamanan qalilan, ɗan tagomashin duniya ɗan kaɗan. Me tagomashin duniya ɗan kaɗan? Dukiyar da zaka tafi da ita. Yaushe dukiyar za ta ƙare? Wallahi an karibin dukiyar za ta ƙare kusa. In ma dukiyar ta ƙare ta bakka, ko kai kome ka ƙare ka batta. In ma ga dukiyan kana ganin ta ba za ka iya cin ta ba, ga ta ƙiri da muzu ba za ka amfani da ita ba, ko kuma dukiyan ta ƙare babu ita ta bakka talaka fitik. Shi yasa wallahi gara ka riƙe alƙawarinka tsakaninka da Allah, gara ka ririta, muna fahimta, alaƙanka tsakaninka da mahaliccinka Allah maɗaukin sarki, ka fifita wannan alaƙar akan duk abin da za ka samu. Shi yasa wani ne muka je, muna fahimta, akan wani al'amari da ya faru tsakanin shi da iyalin shi. Sai muka je wajen wani malami ana magana, sai ya ce to ina haɗa ka da Allah, ka dubi girman Allah da sunayen Allah da siffofin Allah. Ba wance ce ka ce dai baka sake ta ba, to ka duba tsakaninka da Allah, ka zaɓa. Idan ka sake ta da gaske, kai ƙarya cewa baka sake ta ba, to Allah maɗaukin sarki yana ganin ka. In ma ka daidaita tsakaninka da Allah kuma ka duba girman shi, ko ka shirya yaƙi da shi ka ɗauki ƙaunarta, wanne ka zaɓa? Yanzu duk wanda aka yi mishi irin wannan an sa shi tsaka da mai wuya ko ba a sa shi ba? Tsaka mai wuyan shi ne fa idan har ka fifita wani akan Allah Maɗaukakin sarki, shi ne matsalar. Ina kallon shi sai yana jinjinawa, shi dai gashi yana sai ƴan matan shi ƙwarai da gaske, a gefe guda kuma yana tsoron kada fa mai saman sammai, muna fahimta, a samu matsala da shi. Sai ya ce eh, ni dai zan faɗi tsakanina da Allah, gaskiya tsakanina da Allah na sake ta. To shikenan, kaga idan kai don Allah sai Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri.
Amma daga lokacin da ka yadda ka fifita wani tagomashin duniya akan tsakaninka da Allah maɗaukin sarki, ka nemi ka ɓata da Allah don ka gyara da wani mahalitta, abin abokin halitta ko wata dukiya ko kaza, wallahi mutum ya shiga uku. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na so a ce na karanto waɗannan hukunce-hukuncen na al-yaminul ghamus kamar yadda malaman nan muka ji Imamul Baghawi ya hakaito mana ɓangaren malamai biyu. Wasu daga ciki suka ce zai kafara, wasu kuma suka ce ba zai kafara ba. To za mu zo mu ji wanne zance ne ya fi rinjaye insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai shi kenan ko?